Fashin bakin su Barista Audu Bulama Bukarti kenan game da ƙorafin da aka kai ƙasa Amurka na jingina wa ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, hannu a ayyukan ta'addanci da magoyan bayan kisan gilla na mabiya addinin Kiristoci a wannan yanki.
Mu gane wannan daban yake da wancan maganar na zuwan sojojin Amurka Najeriya, ko da yake suna da alaka da juna, amma daban ne. Domin wato wannan ƙuduri ne, ƙuduri kuma ba gwamnatin Trump ba ce ta kai ba, executive bill ba ne. 'Yan majalisun Amurka ne ƙwaya biyar a cikin 'yan majalisu ɗaruruwa. Ina jin 'yan majalisun Amurka sun kai wajen 600, zan duba in tabbatar guda nawa ne. A cikin su ɗari kaza ne, ƙwaya biyar suka kai wannan bill ɗin, suna neman wasu su goyi baya. Kuma ni har yanzu daga mutum biyar ɗin nan ban ji wanda aka ce ya goyi baya ba, duk da yake na san za a samu goyon bayan wasu. Amma na san 'yan Democrats musamman, da yawa daga cikinsu ba sa goyon bayan wannan bill ɗin. Asali ma uku daga cikin 'yan majalisar Democrat daban-daban daban-daban sun tuntube ni, sun gayyace ni cewa in musu bayani, in ba su shawara akan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya na rashin tsaro da kuma matakan da ya kamata su ɗauka. Kuma akwai manya-manyan masoya Najeriya wanda ba 'yan Najeriya ba ne, ɗaya daga nan Ingila, ɗaya daga United Arab Emirates, wanda ko a cikin satin nan da ya wuce sun je Washington sun samu shugabannin gwamnatin Trump, ba shi Trump ɗin kanshi ba, suna yi musu bayani akan halin da ake ciki a Najeriya, kuma suna ba su sahihan shawarwari, ba irin wanda ake musu na ƙarya ba. Ko ni ma sun gayyace ni cewa suna so in je Washington mu yi wannan aikin tare da su. Aka yi rashin sa'a passport ɗina a ranar da aka turo min gayyatar ya yi expire. Na kuma nemi wani, ba a samu ba, saboda haka ban samu na je mun yi aikin da su ba. Ba na so mutane wato su yanke ƙauna, su tada hankalinsu, su ɗauka cewa babu wani abin da ake na ƙoƙarin tabbatar da cewa gaskiya ta isa kunnuwan waɗanda ya kamata gaskiya ta isa kunnensu. To a cikin wannan bill ɗin da 'yan majalisa ƙwaya biyar ɗin nan suka nema, har ciki har da Riley Moore, a ciki suka saka sunan Kwankwaso. Kuma na yi hira akan wannan ni a DCL, ba zan faɗaɗa ba, amma dai wannan yana nuna maka tsabagen zalunci ne. Zaka iya zargin Kwankwaso da komai in kana so, amma ka zarge shi da goyon bayan ƙungiya masu zub da jini irin 'yan ta'adda, to kayi wa Kwankwaso ƙarshen zalunci kenan. Ba shi da alaƙa da irin wannan maganar. Ko me ka je ka faɗa a kan shi, amma ka ce wai masu ƙoƙarin wai wato kisan gilla ga Kiristoci, wai Kwankwaso ne yake goya musu baya, ka je ka sa sunan shi, ka zalunce shi. Kuma ko su Riley Moore ko layi ɗaya na hujja ba su kawo ba, sunan kawai suka rubuta a jiki. Kuma ina fatan gwamnatin Najeriya ta fito ta wanke Kwankwaso, ko cikin National Security Advisor su fito su ce babu hujja a kan shi, kuma ba daidai ba ne wannan abin da su Riley Moore suka yi. Kuma wannan abin da su Riley Moore suka yi ba wai matsayar gwamnatin Amurka ba ne, ba kuma wato doka ce da lalle ma za ta iya wucewa a majalisar ba, don na san 'yan majalisa da yawa ba su goyi bayan ta ba. Ba na so in tsawaita akan wannan. Edita Jafar, kila sai mu fara zuwa kanka saboda kai ka shigo daga baya, ko kana da tsokaci akan wannan kafin mu je gurin Edita Naziru mu koma gurin barista.
To wato ni na ga wato wannan suna da aka ce an saka, ko kuma da ta tabbata cewa su Riley Moore da abokan aikinsa 'yan majalisu su biyar gaba ɗayansu da suka kai ƙuduri gaban majalisa cewa suna so a saka Kwankwaso cikin mutanen da za a hana shiga
Shi kaɗai ne ma mutumin a yi, Jafar, shi kaɗai zalunci ba shi kaɗai ba.
Kana ji, nan kuma a wato a tsayar da ko kuma a riƙe kadarorin da suke da su a ƙasar waje. To shi Kwankwaso, binciken da na yi, a ko bulo baki da baki ma yake faɗa, yake cewa ko bulo ba shi da shi a cikin a kowace ƙasa in dai kauce Najeriya, ba shi da ko bulo a ciki. Ya ce kuma Amurka ba ma ƙasar da yake yawan zuwa ba ce, yawanci shi bata ma dame shi ba, yana da bizar quite alright, amma kuma bata dame shi zuwa ba. Sannan a abu da zaka lura cewa wato kamar tsakanin shi ne da wannan ɗan majalisar Riley Moore, ba wai tsakanin shi ne da Amurka ba. Wato jin ciwon Riley Moore shine Kwankwaso cikin manyan 'yan siyasa na Najeriya shi kaɗai ne ya fito ya yi magana Lokacin da aka ce za a saka wa Najeriya takunkumi, za a yi kuma kawo mata hari. Duk 'yan siyasar Najeriya manya, notable 'yan siyasa, ba wanda ya magana, kowa ya shiru ya goyi bayan Amurka, ƙasa da take sovereign country, ƙasa mai cikakken iko, ba ƙasa da ake renanta ba, a'a, mai 'yanci da cikakken iko, wacce tafi kowace baƙaƙen mutane a duniya. To ita aka zo aka ce wai za a zo a attacking, ba siɗi ba saɗaɗa, babu dalilin dalili, sai kawai abu ƙarerayi da aka zo aka shirya wanda babu cikakkiyar hujja akan ƙarerayin. So Kwankwaso sai ya fito sai yake cewa abin da aka ce za a ƙaƙabawa Najeriya kuma za a saka Najeriya cikin ƙasa da a Turanci suka ce country of particular concern, ƙasar da ya kamata a saka wa ido. Ya ce abu ne wanda bai kamata ba a ce an saka wa ƙasa mai cikakken 'yanci kamar Najeriya, bai kamata a saka mata wannan abin nan ɗin ba. Sannan sai ke magana ya ce the insecurity we face does not distinguish based on religious, ethnic or political belief. Ya ce matsalar tsaron da take addaban mu bata shafi ko kuma bata bambanta tsakanin addini, ƙabila ko kuma wani bambance-bambance da muke da shi ko kuma na siyasa. Shi wato a nan ana nufin matsalar tsaro za ta iya afkuwa akan kowa. In APC kake, za ta iya faruwa da kai. An kidnapping ɗan APC, kidnappers ɗin sun zo ba sa ƙin ƙyale ɗan APC, ba sa ƙyale musulmi, ba sa ƙyale kirista, ba sa ƙyale wanda ba shi da addini.
Wai sun ma san addinin naka? Ina ruwansu?
Yawwa, maganar kidnappers ko maganar masu ta'addanci kuɗi. So abin da yake magana a nan, sai ya ce ƙasar Amurka ma ta yi ta wato ta taimaka wa Najeriya domin da abin nan fasahohin zamani, ka fahimta, da za su taimaka mana wajen tunkarar wannan matsalolin tsaron da muke faruwa da su. Ba kawai a zo a ce ba kawai a zo a kawo wasu maganganu da za su iya ƙara rarraba kanmu ba a matsayin ƙasa. Sannan sai yake magana, Nigerian government should also consider appointing special envoys from its distinguished diplomats to engage the American government. Additionally, it is necessary to appoint permanent ambassadors to represent Nigeria's interests on the international stage. Ya ce ƙarin bayani, ya kamata a ce ƙasar Najeriya wato ta tura wasu jakadu da za a je a riƙa tattaunawa kan irin wannan matsalolin domin a warware su. Sannan kuma ya kamata a tura abin nan ambasadoji, wato jakadu na dindindin da duk da ba a tura ba, kamata a ce yanzu an tura su. Ya ce, "To my fellow countrymen, this is important moment where we should emphasize unity of belonging over division." Ya ce wannan lokaci ne da ya kamata a ce mun haɗa kanmu, mun ɗabbaka haɗin kai fiye da rarrabuwar kai. Ya ce, "God bless Nigeria," Allah ya albarkaci Nigeria. Wato wannan magana sai ta fusata wannan ɗan majalisa.
Wannan magana ce mai kyau.
Magana ce mai kyau. Kwankwaso ya yi ta 2 ga watan 11 na 2020.
Lokacin da Trump ya fara maganan cewa zai kawo hari.
Madalla. Nan take kuwa wannan ɗan majalisa kawai sai ya burkice. Saboda sun yi tsammani maybe za a yi musu rubdugu, duka 'yan siyasa su rasa wanda su kama. Sai ga guda ɗaya ne ya tashi tsaye ya zo ya soki lamirinsu. Sai ɗan majalisa sai ya tashi sai yake cewa, "Governor, do you care to comment on your own complicity in the death of Christians?" Shin za ka yi magana akan hannunka da ke cikin kisan Kiristoci?
Ko za ka yi mana bayani akan gudunmawa wajen kisan Kiristoci?
Eh. Sai ya ce, "You instituted Sharia law." Ya ce ka kaddamar da shari'a. "You signed the law that makes the so-called blasphemy punishable by death." Ka yi wato ka rattaba hannu a dokar da
Kaddamar da shari'a kuma ka sa hannu akan dokar da ta
Yawa, a dokar da ta tabbatar da ɓatanci, dokar da ta ce ɓatanci kisa ne.
Haka.
To kaji tun daga nan rigimar ta fara da wannan ɗan majalisa. To amma to duk wanda ya san Najeriya ko kuma ya san 'yan siyasar Najeriya, ka san a nan mu a gida ma Malamai gani suke Kwankwaso yana cikin wanda ba ruwan shi da bai damu a tunaninsu Matsalolin addini ba, ka fahimta?
Bai damu da addini ba, haka.
Malamai ba sa taɓa supporting duk inda Kwankwaso yake. Yawanci za ka ga malamai ba wannan layin suke ba. Yawanci ulama za ka ga wani layin suke inda ba Kwankwaso yake ba. So kaga duk wanda ya san kuma ko da lokacin da aka ƙaddamar da shari'a a Kano, za ka yi tunanin cewa wannan ɗan majalisa gwamnan Zamfara ya fara sakawa a list. In dai dan in ƙaddamar da shari'a laifi ce, gwamnan Zamfara ya fara sawa. Ya sa gwamnan Zamfara ba. Ka fahimta? Kuma aka ƙaddamar da shari'a a Kano, duk da ɗan wayanmu da wayanmu ma ulama an kai kawo.
Sai da aka yi zanga-zanga da sauransu aka matsa.
Ta matsa lamba. Kai, a dalilin wannan shari'ar ya tana ɗaya a dalilin ƙaddamar da rashin ƙaddamar da shari'a da wuri. Tana ɗaya daga cikin abin da ya sa malamai suka tashi tsaye. Sai da suka cewa an kawo Shekarau.
Da gwamnatin Kwankwaso, tun da ai kusan Shekarau da shari'a suka yi campaign ma. Edita Jafar, saboda lokaci bari mu je gurin Edita Naziru. Edita Naziru, kai kuma a gurguje za ka yi. Na ƙara Edita Jafar lokaci.
Edita Jafar ID ya yi bayani gaskiya, ya faɗi background na abin da ya fito. Ni kawai abin da zan ce shine wato bill ɗin da aka gabatar wanda yake gaban majalisar Amurka. Baya ga batun sunan Kwankwaso, kaga akwai sunaye kamar na ƙungiyar Miyetti Allah da Kautal Hore. To kaga nan ma akwai rashin adalci. Saboda me? Saboda in ka ce ana faɗa tsakanin Fulani makiyaya da manoma a yankin Arewa ta Tsakiya. So kaga daga dukkan bayanai da irin yadda abubuwan suke faruwa, ba mutum ɗaya ba ne yake zuwa yake kai wa mutane. Fulani Miyetti Allah ba gwamnati ba ce da za a ce ita tafi ƙarfin kowa, ba su ne majority a wurin ba. Ka gane? Duk lokacin da aka yi, zaka ji yau an zo an kai hari, an yi kisa, an kashe manoma ko 'yan Birom da yawa. Wataran kuma sai ka ji an je an ce an yi ƙauyukan Fulani, an su ma an kakkashe dabbobi, an yi wa su. Abu ne da ake yin cuɗannin cuɗe ka, ake kashe juna, ake wa juna rashin imani da ta'addanci, wanda mu mun sha yin magana a nan kullum, muna Allah wadai da shi, muna cewa dole su zauna su dauna da juna. So yin wannan bill ɗin ma shi kansa ba zai taimaka wurin samar da zaman lafiya. Kuma ya nuna cewar waɗanda suka yi bill ɗin ba su san, ba sa samun cikakkun bayanai na gaskiya akan yadda abubuwa suke. Sannan kuma bill ɗin ya yi maganar cewar wai a dinga sa ido akan gwamnatin Najeriya yadda take tafiya da al'amura na tsakanin. Kaga wannan ya ƙara kaskanta Najeriya, ya nuna cewar muna da ƙasar mu mai yanci, wasu kuma a waje suna zuwa su ne mana bill, suna ba mu sha, suna lura da mu yadda muke. Kaga ba daɗi. Sannan kamar yadda Edita Jafar ya yi magana a ƙarshe shine Kwankwaso shine ɗan siyasa mafi girma a irin wannan matakin da ya fito ya yi magana akan wannan abu. So kaga wannan ya nuna maka cewar matsalar Najeriya, lokacin da abun nan ya faru, ya kamata kamar yadda muka faɗa na a ce gwamnati ta ja gaba wurin yaƙar abun nan, ta fito ta yi bayani, ta nuna cewa shugaba aka gama ba a ga shugaban ƙasa ya addressing 'yan ƙasa kamar yadda aka yi a South Africa da sauran suka fito suka yaƙi abun nan kowa da kowa ba. So shi yasa ma za ka ga su ma wasu wanda shugabanni ne, ko da ba sa cikin gwamnati ko kuma dai suna wasu jam'iyyu ko a wani mataki na gwamnati, duk ba su fito sun yi magana. So ya kamata irin wannan abu na ƙasa a ce kowa, yanzu imagine a ce kowa ya fito ya yi magana. Real Mo ya isa ya sa mutum ɗaya ko ya sa duka shugabannin Najeriya ce suna goyon, bai isa ba.